Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin ku harkan jira kucin samun shirin. An fara ba Fatima Mai Zogale shawara, kar rudin duniya kare sa ta daina saka hijabi. Kamar yadda ku sani, akwai wata bayar Allah mai suna Fatima Mai Zogale da Rarara yi mata waƙar da duk faɗin ƙasar nan sai da aka karaɗe da maganar ta. Ne cikin ƙanƙanin lokaci ta samu ɗaukakar da ba taɓa tsammani ba. Fatima Mai Zogale ta kasance kafin ta samu ɗaukaka, hijabi take saka, amma tun da ta je Kano kuma sai labari ya canza. Aka fara ganin ta sanye da gele, ta dawo 'yar gayu. Inda a yau muka samu wani bidiyon da ta yi a wani katafaren gida, inda take addu'ar Allah ya raba mu da talauci. Sai dai ko da mutane suka hangi wannan bidiyon, sama da mutane 1000 ne suka bata shawara, ga kaɗan daga cikinsu. Jiya Albashi ya ce amin, gaskiya talauci masifa ne. Gashi nan hakin cike cikin kana uku, kin yi kyau, a haka zaki goge. Anti Yamsiya ta ce har ta fara iya ɗaura ɗan kwali. Kin Muktar ya ce Fatima ki ji tsoron Allah. Karin duniya ya sa ki sauya daga sanya hijab zuwa gele. Dama Allah ta'ala ya ce dukiya fitina ce. Yusuf ya ce naira kenan, akwai gyara ɗan mutum. Allah ka ba mu naira mai albarka. Umar Faruku Ada ya ce gaskiya talauci masifa ne. Sai ka ce cikin arziki aka haife ta, masha Allah, alhamdulillah ala kulli hal. Faruku Fijo Specialist ya ce Rarara ya miki wayo, ya yi amfani da ke don ya samu ɗaukaka a duniya. Kina ta yaƙe baki. Munir ɗaya bai ce Hajiya Fatima ya batun hijab ko yanzu an fi ƙarfin shi. Dr. Bilkis ta ce karki biye wa duniya, abinda kika samu Allah ya yi musu albarka, amma ki tafi ki yi aurenki. Kada ki bi ruɗin shaiɗan, don Allah ki riƙe mutuncinki. Jidda Lawan ta ce yanzu ba mamaki duk rubutun da muke bata san me muke nufi ba. Kai ɗaukaka ta Allah ce Hajiya. Da fatan Allah ya sa kar wannan ɗaukakar ya zamo hanyar canza kyawawan ɗabi'unta da take a baya.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.